Ke Lawisa? Ya naga duk kina wanke-wanke kuma ranki duk a ɓace.
Ba komai.
Kaman ya ba komai, kalli fuskanki mana. Duk hankalinki ya tashi, me ke damunki?
Ba komai, mama.
Ke ni uwarki ne, ki gaya min me ke damunki? Ha?
Wani ne ya takura min, ya takura ma rayuwata. Ni kuma akwai wanda nake so, wallahi ina da wanda nake so. Mama, me na yi ma Damusa? Me na mishi? Gaba ɗaya ya bi ya takura min, ya takura ma rayuwana. Haba.
Damusa? Waye kuma damusa? Damusa. To shikenan, ki kwantar da hankalinki, bari babanku ya dawo. Idan ya dawo za mu san abin da za mu yi maganin abu. Kar ki damu, kin ji? Damusa.
Kawai mutane su a rayuwa. Kawai su bisa sama ido. To wai me wannan rayuwar ne? Uwar gida! Uwar gida!
Na'am, san da zuwa.
Yawwa.
Ya na ganka haka?
Ke dai bari kawai. Ni na rasa abin da ke damun mutane. Wai na tawo hanya kawai ana samun ido a rayuwa. Wai ana faɗi cewa wai ba na kyauta, ni dan mako ne. To me ruwan mutane? Komai dai ba kana shi dan Allah ba ne? Shine ni abin da na gani, amma kawai an ba an dame ni a rayuwa, na rasa abin da ke min daɗi, shine na taho da wannan fushin haka na shigo gida.
To ba ma wannan ba, mai gida ka aje wannan a gefe. Ina wannan yaron nan Damusa?
Damusa?
Damusa ne. To ya takura ma Lawisa, ya kai ga ko aiki take yi, tunani take yi ba ta iya aiki. Shi yasa nace ta kwantar da hankalinta, bari ka dawo in gaya maka a san abin da za a yi.
A lallai na baro wani bala'in a waje kuma na zo na tadda wani a gida.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Wato saboda ya zama mashahurin dan iska a gari, sai kuma ya ce iskancin nashi gidana zai zo ya fara yi kuma.
To, ka gani.
Yana yi a waje kuma zai zo ya ci gaba da yi a gidana, to ba zai yiwu ba. In yana takama shi dan iska ne, ina da ɗan iskan da zan haɗa shi da shi daidai su haɗu sai su gwabza.
Ka gani na gaya maka.
Don haka wallahi ba zan ba wannan abun ba. Don haka sai an jima.
Ah, dan Allah, tsaya tsaya, dan Allah ka dawo.
Ina sai an jima.
Me yake faruwa ne na kin fito duk a damuwa?
Ni me ma zan ce maka? Wallahi Faruk, ni ban ma san me zan ce maka ba. Gaba ɗaya duk a tsorace nake.
Tsoron me kike ji ke kuma? Me yake faruwa?
Al'amarin soyayyarmu ne take bani tsoro.
Tsoro ina ji, me ya faru? Faɗa min mana.
Wallahi Damusa ya sa ni a gaba, ba dama ya gani. Ni in fita ma zan yi a tsorace nake fita, duk inda za ni a tsorace nake. Komai nake yi kawai ya sa mun fargaba. Ya sa mun fargaba, duk inda zan je a tsorace kawai nake zuwa. Ba dama in fita ma ni yanzu. Dan ya ce in ban amince da soyayyar shi ba wallahi zai kashe ni.
Kisa? Ya kashe wa? Kai yanzu akan ta zaka bari a kashe ka?
Shi ya ce miki haka? To ni in dai akan shi ne duk abin da zai mun zan iya ɗauka.
Ya kashe ka kanta?
In dai akan ta ne sai dai ya kashe ni ɗin.
To wallahi sai dai ya kashe kai kaɗai.
Amma ba abin da ba zan iya akan ta ba.
Sai dai ya kashe kai kaɗai. Ni yanzu ma tafiya ta zan yi.
Kar ka manta fa ba shi ke kashewa ba.
Baka ji me take faɗi ba kenan. In ba za ka tafi ba ni kaga tafiya ta za. Kai yanzu akan ta ne za ka bari a kashe ka?
Ni na yadda ko me zai iya faruwa in dai akan ta ne.
Akan ta? To ni wallahi tafiya na.
Ni wallahi bana ma so ya zo ya same ku a nan wajen.
Yanzu shikenan haka so ke in tafi?
Saboda kar ya zo.
To tsaya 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 ya kashe ka. Ni dai tafiya zan yi.
To shikenan zan tafi amma ba dan raina yana so ba.
Ku yi sauri ku wuce kar ya zo ya gan ku ya sha ku wani abu ne don
Shikenan na tafi.
Ko ni ko shi wallahi Allah wallahi.
Kai, haba Malam Mamuda. Kamar wanda aka ma aike, kana tafiya kan titi kana ta daga hannu lafiya.
Ai dole ka ganni a cikin irin wannan yanayin. Rayuwa ta dole ta shiga cikin damuwa.
Wa ya taɓa ka, me ya faru?
Wannan addababban yaron da yake so ya shiga rayuwa ta mana.
Wani yaro kenan?
Damusa, wannan ɗan iskan yaron.
Ka ce annoba, ai matsiyaci ne wannan yaro.
Wai abin ta kai da ma iskancin nashi bai tsaya a wasu ba, wai har gidana yake zuwa gurin ƴata yana mata gargaɗi wai zai kashe ta.
Wace yarinya?
Lawisa.
To Lawisa me abun soyayya a nan wurin?
To ni ma dai abin da na gani kenan, amma shine har da mata wannan gargaɗin, to shine ce wallahi ko ni ko shi.
Ina kake Malam Mamuda?
Gani nan.
Wannan yaro ba kai kaɗai ya taɓa ba, ya taɓa local gamman. Duk abin da ya taɓa ka, ya taɓa ni. Abin da ya taɓa ni ya taɓa Malam Shafi'u.
Kwarai da gaske.
Saboda haka wannan yaro ba za mu bar shi ba. Yaron da kan mu gaisa ya sutale mun waya.
Kai!
A shakuruminka. Ina kake?
Gani nan.
Ina za ka yanzu?
Shi zan tafi nema.
To ni zan gaya ma inda yake. Ai na san inda suke zama suna shaye-shaye.
Ka sani?
Ina kake?
Gani nan.
Zo mu je.
An gama. Damusa ku ne? Sannunku da zuwa.
Baba, turo mana ita.
To ba matsala, ba matsala. Za ta fito yanzu nan.
Yana dile in ya fito ba ta bara mai kai, ba ruwana da kinagus ina. Lawisa, to tsoro na yake ji, ki ƙara so mana. Ki ƙara so mana. Haba Allah, ke na fara cicciza miki ke wasu abubuwan. Dama magana nan ne na zo da ita. Ya kamata a yi a bikin nan kawai kowa ma ya huta, ko ba haka ba? Ki gaya ma babanki zan turo kakana kawai mandan saman sama kawai za su zo su yi magana.
Ba yanzu babana ya wuce ba, me yasa baka san da shi wannan maganar ba? Ni tsoro ma.
Ke yayin na magana yake wani canza mun, ki bi umarni na, mai ruwana da shi. Je ki kawai. Zalimu.
Gida. Gara yi bikin nan fa kowa ma ya huta wani.
Kai kawai ku muce, kun sa ta kawai.
Bari dai in fara sharan na yanzu, ga wuri duk yayi datti ne, gida na dawowa yanzu haka ya fara faɗa. An bar gida da datti. A yanzu yanzun nan zan yi in share shi in gama. Bari ku gani. Wannan babbanin nashi na zan iya, bari ku ganin gyaggyara gurin nan yanzu tas. Yanzun nan za ku ga ya shigo. Kin faɗa gashi yarinyar nan ba ta fita. Ta ƙi dawowa har yanzu.
Wai kina wurin nan dan girman Allah kika bar yarinyar nan ta waje.
Mai gidan ce dai ka gan shi ko?
To ai abin da yake faruwa uwar gida. Wato da na gashi sai na ji gaba na faɗin ras.
Eh?
Kawai shi yasa sai na ga to ni wannan lamari ya fi ƙarfi na. Ina ganin dai kawai abin da yake akwai yanzu shine mu haɗa shi da hukuma. Yawwa, in ya fi ƙarfi na da mutanen da nake tunanin zan gaya masa su mai magana, to hukuma ta fi ƙarfin shi. Shine kawai.
To ka san meye ne mai gida? Mu tattara al'amarin nan ko mu bar mu Ubangiji. Allah shige mana gaba kawai.
Eh to, amma kuma gaskiya ko za mu bar wa Ubangiji ai bai kamata kuma mu ma mu yi sakakka mu sa ido haka ba ai. Ya kamata mu yi wani abu. Shine dai ni ina ganin abin da ya kamata mu.
Mu tashi, me za mu iya yi?
Mu haɗa da hukuma.
Ka gan shi a waje ka kasa mai komai ka dawo kuma kake ce mu tashi a tsaye?
To.
Addu'a kawai shine abin da na gani kenan.
To. To.
To, shine. Kana ka iya ba ni ka ce min iya ina mace ina gida.
Uwar gida, abin da yaron nan yake fa yana damuna a garin nan. Duk inda na tafi sai an nuna ni.
Ai ba kai.
Yaron nan gaskiya zan ɗauke shi mai da shi.
Ai ba kai kaɗai ne wannan damuwan wai ke damun ka ba, ni kaina ma nan wallahi wannan yaro ya zame min bala'i da masifa.
Ni ba abun in mai da shi can wajen ba, kuma ba a san me zai tsina na abin nan ba.
A'a, ni kan gaskiya gara a mai da shi. Ina mafari, ina dalili, kullum a dinga kawo mana kashedi akan me? Wani irin yaro shi kaɗai ne da a cikin gari?
Jikoki an yi wayan da aka rabu da su lafiya.
Haba.
Ka la ila. Wannan rayuwa. Nan kin ga abin da nake gaya miki ko?
Kaka,
Wani abin fa zai je ɗaukowa na kai Liti.
A gida ma?
Kaka, ina jin kunya ka, ba suna na Liti ba.
A'a.
Uban kowa sai ya ci uwarsa a garin nan, idan ba haka ba kafiri nake.
Mai gida tashi ka bi shi dan Allah, kai je ya ɗauko mana magana. Wannan sai iya ɗauko mana magana mu shiga uku fa. Wallahi muna zaune a cikin gidan nan za a zo a ɗaure mu.
Wannan in na bi shi buge ni za a yi.
Ka a'a. Kaga wallahi tashi za ka yi ka je fa ka bi. Ka bi fa bi za ka yi.
To gaskiya magana ki haka ne ƙwarai.
Kaka, wallahi ko nan idan na fita ana tsokana na suke yi.
To kun ga irin abun ko? Ai abin da nake ga faɗa kenan. Gashi na yanzu ni ba ke ba ma yarinya, ni kaina ma na fita haka ake nuna ni. Ina mafari, ina dalili. Ya je ya bi shi can, duk abin da zai mai dai ya je mishi. Sanda nake ce amma yaron nan faɗa bai ji ba. Wannan litin ai jaraba ne muka ɗauko ba mu sani ba, wallahi gare ya mai da shi. Dan ba zan zauna da shi ba kam. Ke ma kenan? Ina mafari, ina dalili. Haka kawai ba gaira ba dalili.
Yaya, dama akwai maganar da nake so mu yi da kai kuma na kamar sallah za ka yi.
Eh to lafiya dai ko?
Gaskiya yaya, to lafiya ba dai lafiya ba gaskiya.
To gaya mun mana dan ni alwala na fita masallaci daga can wucewa aiki zai. Lafiya?
Wallahi dama akan yarinyar da na ma magana ina son
Eh.
To wallahi akwai wani shi ma wanda yake son ta.
To.
To yana yin barazana ga mutane da abokanai na da ita yarinyar ma. Yana cewa in dai ya ganni a wajenta kawai sai ya kashe ni.
Eh. To. Sai aka shiga?
Eh.
Waye wannan?
Damusa.
Damusa? Wannan fitinan yaron?
Eh, shi wannan ɗan daban.
To gaskiya ka yi tunani. Abin da kai yayi. Saboda irin wa'annan yara da wuri ake shigansu. Wannan muguwar kalma ce. Kuma lallai dole ne in yi ƙoƙari a dakatar da wannan abu. A waye baban yarinyar?
Sunan shi Baba Mamuda.
Baban Mamuda. Ya suna yarinyar?
Sunanta Lawisa.
Lawisa. To tabbas wannan yarinyar da kake magana, ina ganin yarinyar abokina ne. Shi Mamudan abokina ne. Akwai ran da muka haɗu da shi yake gaya min cewa lalle yana neman wani yaro da ya addaban mai yarinya sunan shi Damusa. Kai tabbas wannan magana haka take. To kai haƙuri, ka je kai harkarka. Ni zan je in samu mahaifinta mu jaddada magana, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a yi maza a yi. Shi ma yaron zan je in ja mai kunne. In ya rabu da wannan yarinya ya rabu da kai ya zauna lafiya. In bai ƙi ba hukuma ko za ta raba mu.
Na gode yaya, na gode yaya, na gode yaya.
Yawwa, kar ka damu. Tafi Faruku.
Sai an jima.
Assalamu alaikum. Mama Mamuda, ya gajiya, ya ƙoƙari. To madalla, ka gani kwatsam a gidanka.
Malam Karas, lafiya na ganka haka wannan lokaci?
To lafiya ba lau ba, ko ba gaskiya ba.
Haka ne.
A abin da yasa na zo maka a gurguje.
Na'am.
Yarinyar nan taka Lawisa, bayan wannan addababban yaro da ya dami yarinyar nan, akwai wani wanda take soyayya da shi ne?
Ƙwarai akwai wani yaro da take so sosai, kuma sunan shi ina ganin Faruk.
Faruk ko?
Kuma hankali na ya fi kwanciya da shi.
Alhamdulillah. To alhamdulillah. To wannan yaro Faruk ƙanina ne.
Da gaske?
Insha Allah uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
A to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ni na sha nono na ba Saude, Saude ta sha nono ta bashi. Ita Saudan Allah ya mata rasuwa.
A alhamdulillah, alhamdulillah, abu ya zo daidai kenan.
Amma yanzu shi yake bi na. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
So saboda haka yana gaya mun fargaba, yana samun barazana a wurin wannan yaro. Ya ce duk lokacin da ya gan shi da ita, shi sai ya ajalin shi, sai ya kashe shi.
Tabbas na samu labarin.
To kaga yaro tun da ya gaya mun, na ce to bari in zo in same ka, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, tunda tana son shi yana son ta.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba?
Tabbas.
Shi kuma wannan yaro zan je in mai jan kunne, in mishi nasiha.
Na'am.
Idan ya ji ya janye, alhamdulillah.
Allah ya sa ya ji.
In bai janye ba, to sai hukuma ta shiga. Don babu gagarare sai barare.
Tabbas.
Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
Tabbas.
Ba abin da ya fi ƙarfin hukuma. Wannan shine a taƙaice abin da na zo ma da shi. Na gode Malam Mamuda.
Wannan abu Yayi kyau, yayi kyau.
Godiya nake. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode ni ma, na gode.
Allah ya ji kan iyaye. Na gode.
Na gode, na gode. Shikenan insha Allah.
Yawwa.
Madalla.
Kaliti, ina kuma ka samu akuya?
Kaka, ki yi gum, wannan abu da ke ganin ta ganima ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina kuma ka samu ganima? Kaliti! Na shiga ta ina malam yake? Gaskiya wannan ba zan iya zama da wannan yaro haka ba. Liti! Me kake mata ne wai? Kaliti! Ba za ka fito ba ina magana ka yi shiru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina malam ne? Kai jama'a, wannan yaro yana mana ɗauki ba daɗi. Na shiga uku wannan, wallahi bari mai gida ya shigo. Maza mai Liti! Wai ba za ka fito ba?
Kaka, kin san magana da nake son faɗa miki?
Na'am. Eh.
Wannan akuyar ‘yar gata ce, da ta yi kuka na farko a nemi ruwa a bata, kin ji, in ta na biyu a nemi dusa a bata.
Eh. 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 Ya? Ya?
Na dai gaya miki magana da zan faɗa miki.
Sannu ubana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mai gida ya shiga ne? Wannan yaro ya zame mana fitina. Yaro sai
Me tun a bayan gida sai ihu kike yi?
ka shigo ne ka banni kawai mai gida.
Me haka?
Wallahi tallahi ga ma ka je. Liti ne je ɗauko ma mutane akuya. Ga ta can a ciki ya ajiye.
A nan gidan?
To ka dai ji kuka, ka shiga ka je ka gama idan ka.
Ba zan ga iskancin nan a wannan gidan ba.
Ai sai ka je ka gani.
Uban shi ko gashin ɗan akuya bai da shi. Shine zai zo min da akuya?
Ai sai ka je ka gani ni wannan ai ya zame mana fitina. Ai gara ka je ka gama idan ka. Ina mafari ina dalili, wallahi ba zan yadda ya zauna da wannan ba. In haka ake jika wallahi ba wanda zai marmari ya zo ya zauna irin wannan.
Fita! Fita! Fita!
Gara ka wallahi a fitar da ita. Ina dalili ina mafari?
Wannan irin rayuwa ne?
Eh, saboda Allah fa.
Yaron da uban shi ko gashin ɗan kaza bai da shi.
To
Amma yaro ya zo ya aje akuyar mutane?
kai ka faɗa ma dai.
Wallahi ba zan lamunci wannan abun ba, abun ya mun yawa. Dole yaron nan tarkata mai da shi gindin.
Ai ba kai ba ma, ni kai na ba zan yadda ba wallahi.
Ki kawo mun ruwa ci.
To gani nan, ina dalili ina mafari, haka kawai yaro a ɗauko mana annoba, jika kawai ya zama mana jaraba. Bari ka gani ina zuwa.
Ka zo a san wayan ka ne koko?
Ai Allah ya bani wanda ta fita. Saboda haka wannan maganan ba ita na zo ba. Na dai zo in ma nasiha kuma in ja ma kunne. Akwai wani yaro da kake mai barazana da mutuwa, Umar Faruk, akan budurwarsa Lawisa. To ƙwarya ta bi ƙwarya. Ka nemi daidai kai, wannan ba taka bace. Kai haƙuri ka bar su. Idan kai hakan za ka zauna lafiya, in kuma ba haka ba, to hukuma za ta shiga tsakaninmu da kai.
Har cikin fadata ka shigo kana ja mun kunne?
To aka shiga fadar mai martaba ma aka zubda da'awa, ballantana fadar ɗan ta'adda ɗan daba irin ka.
Kai kai kai.
Za a yi abin da yanzu yanzu.
Kai na biya ma yanzu a kwakwalwarka a ƙasa.
Ka dai janye kawai shine mafita.
To yaƙi na ya zama biyu ke. Umar Faruk, kai na biyu.
Kamar ya?
Kai da ƙaninka, ka je ka sai likafani ka aji, domin sai na kashe ka kai da ƙaninka. In har bai bar Allah wilawita ba.
Allah ya fi ka, ba kuma abin da za ka iya mai. Saboda haka ni na wuce. Allah ya shirye ku.
Kun sa abin da ya kamata a yi?
Cire mai ya zo ma ya kora ma.
A'a, a ƙyale shi. Akwai abin da ya sa na ƙyale shi saboda ya je ya kai labari ya ba da likafani ya aje masa. Dan sai an yi gawa biyu.
Duk ranar da ya sake dawowa nan sai na cire mai.
Gobe ma zan je ne ai.
A kuma haura, kuma haura, kuma haura, kuma haura.
Oga na
Barka da wuri haka. Na kawo ma wata gwajama ne domin a ɗan anshi kuɗin ko na ɗan yi shagali ne.
Zalimu. Bashi.
Ayya ayya. Na gode oga.
Ah, Dige.
Eh, mai gida.
Kai da daɗi ne ke.
Wallahi wallahi.
To ya aka yi?
Wallahi kan magana wannan tsohuwa akuyar ne da aka kawo ma. Shi ne yanzu aka zo an saka ni.
Dige, wannan akuya ai ta koma inda ta fito. Domin kaka ta sake ta.
Wallahi mai gida, cikin mu ne yanzu, eh, shiru ake ji.
Kai, ku tashi ku bar nan gurin, magana ɗaya yake.
Ga wani abu.
Ku ji bari magana ɗaya yake yi ba gari.
Kai!